نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin suratul Baqara. Kamar yadda a jiya mun yi shafi na farko na cikin wannan sura, yau za mu tashi shafi na biyu insha Allah. Innal ladina kafaru, na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ambaton sifa ta mutane kala na biyu, nau'in mutane na biyu waɗanda a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam suka rayu a garin Madina, wanda mutane ne waɗanda kamar yadda muka ambata a farko, wannan sura tana magana ne akan nau'ikan mutane nau'i uku zuwa huɗu, wanda nau'i na farko mutane ne waɗanda suke musulmai kuma muminai, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, suka zama cikakkun musulmai har suka zama daga cikin sifar almuttaqin. Wanda kuma sifa na biyu, za Allah maɗaukakin sarki sai ya yi mana bayani akan ثم بدأ بذكر الصنف الثاني من الأصناف الأربعة الذي سمعوا أول الإسلام بالمدينة. Sa'annan Allah maɗaukakin sarki sai ya faɗi sifa ta mutane na biyu waɗanda suka tattaru a cikin musulunci a wannan lokacin daga cikin mutane guda huɗu, sifofin mutane guda huɗu a cikin Madina da kuma wani cikin garin Madina. Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka yi imani, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, a anzartahum, ka gargaɗe su ya manzo sallallahu alaihi wasallam, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Ma'ana duka mutum wanda Allah maɗaukakin sarki ya riga ya sanya citta ta kafirci a zuciyar shi, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya lulluɓe zuciyar shi da kafirci, wannan mutumin ko da ya ji gaskiya ba zai bi ta ba, ko da ya ji abin da ya kamata yi bi na imani ba zai bi ba. Wani dalili? Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, kuma ya yi rufi akan jinsu. Ma'ana zuciyoyinsu an lulluɓe su da wani irin mugunyan abu, wani irin bala'i a cikin zuciyoyinsu da ba za su iya ganin gaskiya ba, zuciyarsu balantana ta yi aiki da wannan gaskiyar.
Kuma jinsu da suke ji da shi, gashi dai a zahiri suna iya ji, suna iya magana, amma kuma wannan jin ba zai amfanar da su da komai ba, dan ba za su ji komai da zai shafi addinin su ba, ballantana su yi aiki da shi. Wa ala absarihim ghishawa, kuma akan gannan su an sanya wata yana. Gashi dai a zahiri suna gani, amma kuma idanuwansu a lulluɓe suke. Waɗannan idanuwan ba za su iya ganin komai ba, ba za su iya ganin komai da zai shiryar da su zuwa ga shiryar Allah Maɗaukakin sarki ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, mai girma, suna da azaba wadda take mai girma, mai muni. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da wannan sifa tasu a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar Surat Yunus, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Lallai waɗannan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kalmar Ubangijinka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kalmarsa a kawunansu, ba za su taɓa yin imani ba kwata-kwata. Gashi dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa suna rayuwa a cikin mutane, amma waɗannan mutanen Allah ta sanadiyyar wannan kalma da Allah ya cika a kansu ba za su taɓa yin imani ba. Wace irin kalma ce wannan? Ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin cewa sai ya cika wuta da mutane da aljanu. Don haka idan wannan stamp ɗin ya hau kanka, ya hau kanki, Allah shi kare mu, wannan mutumin ko da a ce za a zuba kowane irin aya da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, kowane irin ayoyi na azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, wannan mutumin ba zai taɓa yin imani ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Lallai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kalmarsa akan shi, wannan ba zai taɓa yin imani ba. Walau ja'at kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ko da a ce Allah Maɗaukakin sarki zai kawo kowace irin aya, har sai sun ga mai azaba mai raɗaɗi, har sai sun ga bala'i, sun ga masifa, har sai sun wayi gari sun tsinci kansu a cikin kabari, ko sun wayi gari sun tsinci kansu a ranar alkiyama, ranar da za su ringa cewa iyama ina ma a ce ma mutuwa ita kaɗai ce ta ƙarar da su, ranar nan ba za a tayar da su ba. Wannan yana daga cikin sifar da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kafirai, kamar irin su Abu Jahal, Abi Lahab. Waɗannan mutane sun rayu cikin tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ga gaskiyar, amma kuma an riga an rufe zuciyarsu, an riga an rufe jinsu, an rufe ganinsu. Wannan abin ba za su taɓa ganin shi ba, ba kuma za su taɓa lura da wannan gaskiyar ba. Haka nan har suka mutu suka koma zuwa ga Allah, amma me ba su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Lalle haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da magana da zance akan su da yawa cewa ba za su taɓa yin imani ba, cewar wannan mutanen Allah ya tabbatar da cewa ba za su yi imani ba, domin inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan wa aghlalan wa hiya ila al-adqani wa hum muqmahun. Waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya mari, kaman an sa wani kaca ne an ɗaure wuyayikansu, an haɗa da mai nan ɗinsu, haɓarsu an ɗaure, an haɗa da ko ina na jikinsu an ɗaure. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna a bankare. Mutumin da yake a cikin wannan yanayin, ta ya za a iya gane menene gaskiya, menene ya kamata ya yi, menene ya kamata ya bi? Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya kulle musu dukkan wata hanya da za su iya gane Allah su bi shi, ko su iya gane gaskiya su bi ta, domin zuciyarsu ta riga ta yi muni, ta yi mai ta riga ta kulle daga rashin ganin gaskiya, ballantana har su iya binta. Allah ya kare mu daga shiga irin wa'innan mutanen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin cutarwarsu, su zalunci manzon Allah, su azabtar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda hatta kai Abi Lahab zai dinga yin abubuwa wanda suke na zalunci, na wanda Allah Maɗaukakin sarki yana kallo, amma sai dai me wani abin idan ya yi, idan ya aikata shi a karan kanshi, sai Allah nuna mai azaba akan abin da ya yi, amma sai dai saboda tsananin kullewar basira da Allah ya riga ya rufe jin shi da ganin shi, ba zai yi imani ba. Zai iya yin duk abin da zai dan ya azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya mayar da wannan azabar akan shi, amma duk da haka wallahi ba zai yi imani ba, ba kuma zai tuba ba, ba zai bari ba. Haka kuma har sai da ya mutu a haka. Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗe shi ko a lokacin da yake zuwa yana hana manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya hana musulmai su yi sallah. Allah Maɗaukakin sarki yake ya gargaɗe shi akan cewa ya bari. In ba haka ba, idan bai bari ba, za fa a riƙe shi, za a damƙe shi, za a damƙi ƙwaƙwalwar shi, a riƙe gashin kanshi, a damƙe shi, amma duk da haka dai bai bari ba. Haka ya ci gaba da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin rashin imani da kuma cutarwa, wanda shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce afara'aita alladhi kafara bi afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ya ce baka ga wanda ya ɗauki zuciyar shi a matsayin abun bauta ba, abin matsayin son zuciya. Duk lokacin da kake bibiyar zuciyarka, ta zama wannan zuciyar ita ce za ta gaya maka abin da kake take so, shi za ka bi. Allah Maɗaukakin sarki to ya ce to baku ga waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan ba? Fa'adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓatar da su akan ilimi, akan ilimin abin. Ga dai abu zahiri ya bayyana, amma sai Allah ya ɓatar da su. Gashi dai zahiri ga hanya madaidaiciya, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da wannan mutumin da yake bautar zuciyar shi, yake bin son zuciya. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sai Allah Maɗaukakin sarki yayi rufi akan jin shi da zuciyar shi. Allah ya kulle zuciyar, ya kulle jin, ya koma mutum baya gane menene Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da gaskiya ya bita, baya gane menene. Idan ya ji an Allah Alƙur'ani ya ce kaza, zai ce ha ba ai ba haka ake nufi ba, kaza ne, ba za mu imani ba, kai ba za mu imani ba, ko ma me za a ce ba za mu imani ba. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wata irin yana akan idansu. Ba dai mutum yana da ido cikakke, yana gani, yana ji, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yana, wani irin labule ya lulluɓe ganin gabarin gaskiya. Allah ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waye zai shirye da wannan bayan Allah? Shin ba za ku faɗaka ba, ba za ku yi tuntuntuni ba akan wannan? Don haka abu ne mai kyau bawa duk lokacin da kaga gaskiya tana nufin ta kubuce maka, ka yi ƙoƙari don kar ka shiga cikin irin waɗannan mutanen. Duk da kai tsaye su waɗannan mutanen sifar tana nuna sifa ce ta kafirai, waɗanda kwata-kwata ma su ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, kwata-kwata ba su yadda da Allah Maɗaukakin sarki ba, kuma kazalika ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Allah ka shiryar da mu. Na'am, sai Allah ya ce wa minan nas.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ambatan sifa ta mutane na uku daga cikin sifofin mutanen da suka rayu da manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi mai yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, alhalin kuma ba muminai ba ne. Kenan waɗannan mutanen suwaye? Munafukai. Gashi dai su sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, Sun ce sun yi imani, sun yi kalmar shahada, sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne, amma kuma zahiri a zuciyarsu ba muminai ba ne, ba kuma musulmai ba ne. Ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba a zuciyarsu, amma a baki kuma sun furta ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce menene ya sanya za a iya gane haka? Yukhadi'una Allah walladhina amanu, suna yaudaran Allah ne tare da waɗanda suka yi imani. Wama yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudaran kowa face sai kawunansu. Wama yash'urun, alhalin kuma ba su san haka ba, ba sa jin haka. Kenan su waɗannan mutane, mutane ne wanda suke munafukai, za su yaudari Allah, suna ganin su wai sun yaudari Allah. To abin mamaki shine Allah ya ce ba su yaudari kowa ba sai kansu. To ta yaya za a iya yaudaran Allah bayan Allah yana kusa da zuciyanka fiye da kai yanda kake da kanka? Allah shi ya san menene a zuciyarka. To a duk lokacin da ka zama musulmi, amma kuma wannan musuluncin naka ka gaza kiyaye shi da dokokin Allah yanda ya kamata, kana sun ma'amalu sun makafaru, kayi nan kayi nan, kai kaman mumini, kaman kuma ka gefe kuma kana karkacewa kana munafunci. To irin waɗannan
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Waɗannan mutane waɗanda suka yi imani, bayan sun yi imani kuma suka zo suka yi kafirci, bayan sun yi kafirci suka dawo suka ƙara yin imani, sannan su Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai kuma aka ƙara musu kafirci akan wannan kafircin nasu. Saboda shi dama Allah Maɗaukakin sarki aljaza'u ne min jinsil amal, idan ya tashi abu zai maka sakamako ne da gwargwadon kalan aikin da kake yi, kuma Allah yana maka ƙari. Idan kana yin imani, ka zama mumini, kullum cikin imani kake, ka ƙara akan imani, to Allah Maɗaukakin sarki sai shi ma ya ƙara maka imanin ka akan imani. In ka zama kafiri, ka ga ka a zahiri musulmi ne, amma ka zama munafiki, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙara maka wannan munafincin naka akan munafinci. Sai zuciyar taka ta ƙara rufewa, ka ƙara kasa ganin gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, walladhina amanu, kuma suna yaudaran waɗanda suka yi imani. Abin da yasa za su yaudari waɗanda suka yi imani shine a dai zahiri sun yaudari Allah maɗauka, a ba'ini kai sun yaudari Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan kai kuma da kake mumini, ka zo ka zauna tare da su, za ka gaya musu sirrikanka, za ka gaya musu sirrikan addini, za ka gaya musu komi, kuma alhalin ƙarya suke, munafinci ne. Domin kai ka san inda ka san kafiri ne, kin san cewa wance kafira ce, ba musulma ba ce a zuciyarta, ba ta yi imani da Allah ba, ba ake da ki zauna da ita ba, ba za ki yadda har ku tattauna akan abin da ya shafi addini ba. Jama'a, ba wai a gurin Ubangiji maɗaukakin sarki ba, ba a gurin imani da Allah ba kaɗai, a cikin tarayya a tsakaninmu, a tarayya, munafikin mutum ba abin da ya kai munafikin mutum mugun zama, abu mai mugun mu'amala a cikin al'umma. Domin shi munafunci yana kaiwa zuwa ga inda baka yi tunani ba. Dan kai ba za ka yi tunanin cewa wane munafiki ba ne ba. Kawai kana rayuwa da shi, za ku iya rayuwa shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, yana cutar da kai, yana azabtar da kai. A haka yana samun sirrikanka, yana samun sirrikanka. Watan wata rana sai a wayi gari sai yi amfani da wannan damar sai ya yaudare ka. Wannan kuma shine sifar munafiki a addini, a zahiri a tarayya na mutane, kuma a zahiri a addini ma haka yake. Dan su suna shigowa ne cikin musulunci, su fakaka a cikin musulunci kamar mutanen kirki, kamar cewa
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulu. Yayin da munafikai suka zo zuwa gare ka ya Rasulullah, za su ce mun shaida lallai kai fa annabin Allah ne. Kuma wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ai ya fi su sani, ya san cewa kai annabin Allah ne, amma kuma Allah ya sani cewa su kan munafikai maƙaryata ne. Ku sani na daga cikin sifar munafiki akwai ƙarya. Duk inda munafiki yake sai ya zama mugun maƙaryaci, saboda munafinci bai tafiya sai tare da luliyar ƙarya.
A zahiri ko a cikin tarayya tsakanin mutane da mutane, ko a tsakanin Allah da mutumin da yake munafiki, sai an same shi shahararren maƙaryaci ne. Shi yasa wallahi kai can mu da ƙarya, mu kula mu bar ƙarya, domin ita ƙarya masifa ce, ita ƙarya bala'i ce, ita ƙarya fitina ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga fajirci, wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kan fajirci yana shiryar da mutum ne zuwa ga wuta. Idan kika zama maƙaryaciya, kin yi ta yau, kin yi ta gobe, kin jera kwana 10, sati, shekara, har kin zama cikin mutane sun fara miki stamp, wance fa maƙaryaciya ce. To Allah madaukakin sarki ya ce to wane wance ko wane ba zai gushe yana ƙarya ba har sai Allah ya rubuta wance ƴar gidan wane maƙaryaciya ce, wane ɗan gidan wane maƙaryaci ne, wa iyadu billah, Allah ya kare mu. To idan kika zama kina da sifa irin ta ƙarya, za kuma a sifanta ki da sifa irin ta munafunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah fa ya shaida, ya sani, yana da tabbas akan cewa shi fa munafiki maƙaryaci ne. Duk inda yake sai yayi ƙarya. Menene ya sanya zai yi ƙarya? Idan ya zo nan ku zai ce muku mun yi imani da Allah, mu fa mun yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ku zo mu cuɗanya, mu haɗu da mu da ku, mu cuɗanya da Allah, mu bauta ma Allah, mu ɗaukaka musulunci. Amma kuma yana kaucewa kawai can sai ya koma gurin munafukan, ya koma gurin kafirai, ya ce mu fa dama a cikin ku muke, mu dama a cikin ku muke, kawai ba za mu yi imani ba, kaza kaza. To haka zalika a cikin al'umma ma, kar ka yadda ka zama munafiki, kar ki yadda ki zama munafuka a cikin al'umma. A duk lokacin da kika zama munafuka, to za a sami ki can kin je kin ce ni ai wance, ni tare da ke nake, ni ke ce masoyiyata, ke ce kaza kaza, kuma za ki kauce ki koma zuwa ta ai wa'incan kallon banza nake musu, dama na san mutanen banza ne, kaza kaza, ke na yadda da ke. To a haka kuma kullum mutum zai zama a ɗarɗar, a tsorace, kullum a ɗarɗar. Saboda mene? Saboda kana tsoron kada dubunka ta cika. Haka zalika ko da tsakanin Allah da munafiki haka yake. Kai kana munafintar Allah madaukakin sarki ne, kullum zaka zama a ɗarɗar, tunaninka kada gaskiyarka ta bayyana, kada ƙaryarka ta bayyana, a zo a yanke maka hukunci irin hukuncin da ake yanke makafirai. To shi yasa Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yin yaudaran Allah, walladina amanu, kuma su yaudari waɗanda suka yi imani, tunda in ba dan yaudara ba ai ba su zo su zauna gare ka ba, kuma alhalin sun san ba su yi imani da Allah ba. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, Allah ya ce ba sa yaudaran kowa face sai kawunan su, wa ma yash'urun, amma ba su san haka ba, ba san cewa su za su suke yaudaran kansu ba, dan Allah madaukakin sarki yana kallon su kuma ya san me suke yi. Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wani irin ciwo, akwai wani irin masifa, akwai wani bala'i da Allah ya sanya a cikin zukatansu. Fazadahumullahu marada, so sai Allah ya ƙara musu wannan ciwon akan ciwon su. Kenan kamar yadda na gaya mana shine ya dama shi Allah yana aljaza'u ne min jinsil amal, ya gwargwadon abin da kake yin shi Allah zai ƙara maka, zai maka hukunci da abin da kake aikatawa. Allah baya zalunci, duk abin da kai akan shi Allah zai maka. Dan haka idan suna da wannan ciwon, wani irin ciwo ne a zuciyarsu? Shine ciwo na munafunci, shi ciwo na rashin tsoron Allah, ciwo na annamimanci. To wannan ciwon da suke da shi a zuciyarsu, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu wannan ciwon akan ciwon su. Dan haka abu ne mai kyau idan bawa Allah madaukakin sarki ya sanya ka zama mutumin kirki, ka zama mumini, to kai ƙoƙari kada ka sifanta daga cikin irin waɗannan sifofin, domin idan Allah madaukakin sarki ya shirya da kai da shiriya irin ta addini, ba ka da wani shiriya da ta kai ta gata a duniya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya addinin musulunci ya zamanto shine gata. To idan Allah ya azurta ka da addini, to kuma kar ka yadda ka juya baya ka zama kuma kai munafiki, muzabzabina baina zalika, ko la ilaha illa
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Mutum shi ya kasance yana nan, kai ka kasance muzabzabina ne baina zalika, kai baka zo ka shiga tsilindim cikin muminai ba, kai kuma baka zo ka shiga tsilindim cikin kafirai ba. Haka zalika kai baka zo ka shiga tsilindim cikin mutanen kirki ba, kai baka shiga tsilindim cikin mutanen banza ba, kai kawai haka nan kake. Kullun gaskiya ake gaya ma, amma zuciyar ta toshe, Ta toshe, ba ta ita kake ba, kai kawai abin da kaga dama shi kake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da zama cikin irin waɗannan mutanen. Kawai kai ka zama mumini, ka zama musulmi nagari, ka zama kai kawai Allah Maɗaukakin sarkin ka nufa, shi zaka bauta mawa kuma dan Allah. Alabashi kai kuma waɗanda su ba su imani ba sai ka ƙyale su, amma babu ruwanka. Dan ko malam me aka ce a cikin Akhdari? Ya haka ya ce bai halatta ba ma a zauna ma da fasiki. Zama ma tare da fasiki wannan haramun ne kawai. Fasikancin mutum ya bayyana a gare ka ƙarara, haramun ne. To shi kuma wannan sai ya zo, shi bai bayyana maka shi garanti fasiki ba ne, kawai dai ya zo da siffar mutumin kirki, shikenan sai kai kuma ka ci gaba da tarayya da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahum azabun alimun, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdibun, ga abin da suka kasance suna yin ƙarya a kan shi. Don haka a zama masu imani, zuciya ta kasance cikin kodayaushe cikin cikakken imani, kar a zama maƙaryata, saboda domin sifa ta ƙarya tana daga cikin sifar da take kai mutum zuwa ga asara da lalaci. Wallahu ta'ala a'lam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Su dai waɗannan munafukan dai ake magana a kansa har yanzu, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu kada ku yi ɓanna a ban ƙasa, kada ku yi ɓanna, kada wannan kai koman da kuke yi a cikin muminai, ku je cikin muminai, ku je cikin kafirai, wannan abin kar ya ja ku ku je ku yi ɓanna, kar ya zama wannan abin ya sa kun lalata addinin musulunci, kar ku shigo da fasadi a cikin addinin musulunci. Sai su ce a qalu inna ma nahnu muslihun, sai su ce ai mu kawai masu daidaitawa ne. Wai ai da suke zuwa cikin kafirai su dawo cikin musulmai, ai hakan nan da suke yi kawai su suna son su dan samo wai wani sirri ne daga kafiran dan musulmai su samu su ci yaƙin kafiran, alhalin kuma ƙarya suke. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, yayin da aka ce musu kada ku yi barna a ban ƙasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu daidaitawa ne, wai su ne mutanen kirki. Ka je nan kayi, ka koma nan kayi, an rasa gane kai wa menene alƙiblanka, an rasa gane kai waye ka dogara da shi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ala innahum humul mufsiduna, ku saurara, lallai su waɗannan su ne maɓarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su san haka ba, ba sa jin haka. Su waɗannan su ne maɓarnata, saboda me? Yayin da suka zo cikin musulmai, suka zo cikin muminai, suka ji cewa addinin musulunci ga target ɗin da yake da shi, addini yana da shiri kaza akan kafirai, yana da shiri kaza akan kafirai, kuma kawai sai suka gama naɗa taɗi tsaf, sai su koma wurin waɗannan kafiran, sai su je su ce musu to kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, addini za a yi kaza, za a yi kaza, maybe ma za a zo a yaƙe ku ranar kaza, za a aikata muku kaza kaza kaza. To su kuma kun ga daga nan kafirai sai su zama mai cikin nasu shirin. Ai kamar waɗannan Yahudawan ne da muke rayuwa da su a yau. Wannan yanayin da ake shiga, wani abubuwan ba su san me ake yi ba. Akwai wasu da yawa da suke barin nan ƙasanmu Najeriya su tafi can ƙasan American ko wani ƙasa makamancin haka, su ƙasashen Faransa da sauran ƙasashen da suke yaƙar addini. Su kuma a matsayin musulmai ne nan sun gama rayuwa a cikin mu, sun ɗauki dukkan abubuwan da suke son su natsa na taɗi game da Najeriya cikin addinin musulunci, sai kuma su tafi can a cikin kafiran, can a cikin Yahudawan, sai su gaya musu dukkan target ɗin da addinin musulunci yake da shi. Su kuma kafirai sai su yi amfani da wannan abin, sai kaga kawai sun yaƙi addinin musulunci. Menene ya sanya kullum kullum kuma gashi ka samu mu musulman ana ƙoƙarin karɓar abin da suka zo da shi nan da nan? Saboda mene? Da yawa daga cikin musulman da ke tare da mu sun je sun kai musu maganganu akan addini, sun je su kuma sun yi amfani da wannan damar, wannan tsarin na addini, su ma sun tsaro abin su based on wannan tsarin na addini, sai su kawo muku, sai su lulluɓe shi. In suka lulluɓe shi da hijabi da riga, ba za a iya gane wannan abin barna ba ne, sai ya yaɗu a cikin al'umma, sai ya fantsama a cikin al'umma, kwatsam rannan sai ya ci gaba da lalata rayuwar addinin musulunci. Ya ga addinin musulunci yana ta samun matsaltsalu kala-kala.
Ashe wannan abin yana daga cikin tasiri na munafunci a addinin Musulunci, yana daga cikin tasiri. Yanzu misali, duk abin da za a ɗauka yau, kamar misali wannan wayar da muke amfani da ita a hannunmu, kowa ya yi imani da Allah cewa waya tana da amfani da yawa, amma kuma me sharrinta ya fi amfaninta yawa. Da ya tashi baturen ya tabbatar da cewa za mu amfana da ita, amma kuma sai da ya sanya wani irin mugun mugun abu a cikinta ya sanya. To mu kuma lokacin da ta zo mana, ta zo mun karɓe ta hannu biyu, mun karɓe ta da zumma mai kyau, sai kuma yau aka wayi gari ta lalata matasanmu, ta lalata yaran tsofaffinmu, ta lalata wani irin tsari na addini da yawa, a daidai lokacin da kuma sai suka samu ci gaba a cikinta, amma kuma me lalacin da ake samu a cikinta ya fi kuma alkhairin da ake samu. Na haka wannan kaɗai daga cikin sharrin Bayahude kenan, ɗabi'ar su kenan tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin Musulunci, kuma har duniyar ta tashi haka su ci gaba da tafiya. Ashe kai da kake mumini, kai da Allah ya azurta ka da falala irin tan addinin Musulunci, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktukum alal bayda lailuha kanaharuha, na baku akan wani haske wanda daren shi tamkar yinin shi ne, shi ne mai haske na Musulunci. Idan har ka bi shi, ka bi addinin Musulunci, to dare ba zai taɓa zaman maka dare ba, duhu ba zai taɓa zama ma duhu ba, domin addinin Musulunci kullum zai dinga haska maka wannan. Da haka su waɗannan munafukai, waɗannan annamimai a kullum za su ringa cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, yayin da aka ce musu kada ku ringa barna a ban ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu daidaitawa ne, mu masu gyara ne. Ala innahum humul mufsiduna, ku saurara, lallai su waɗannan maɓarnata ne, walakin la yash'urun. Ala innahum humul mufsiduna, ku saurara, lallai su ɗin su ne maɓarnata, walakin la yash'urun, sai dai kuma ba su san haka ba. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يشعرون.
ولكن لا يعلمون.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, yayin da aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, su dai waɗannan munafukan duk dai ana maganar su. Qalu, sai su ce anu'minu, wannan ana magana na kan Yahudawan waɗanda su kuma kamar su ne jinsi na huɗu da za a yi magana a kansu a nan. Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani, kamar yadda matsaskanta daga cikin mu suka yi imani. Domin su abin da suke gani a kullum shine wai ta yaya za a yi a ce addinin Musulunci addinin gaskiya ne, kuma a samu matalauta kaskantattun mutane suna yin imani da Allah. Ai in so samu ne, cewa suka yi a samu waɗanda suka fi kowa kuɗi a Makka, waɗanda suka fi kowa kuɗi a Madina, wanda suka fi shahara irin su waɗannan su Abu Lahab ɗin, su Abu Jahl, su waye, su ya kamata ai a samu wai su suka fara yin imani da Musulunci. Amma ta ya za a yi a ce sai a samu irin su Bilal da sauran cikin sahabbai waɗanda suke ba su da hali da sauransu, a ce su ne za a samu suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam? A su ba su yadda da wannan ba, su ba su yarda ba. Don haka sanadiyar haka su ba za su yi imani ba. Dan haka wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, yayin da aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu, sai mu yi imani, kamar amana sufaha, kamar yadda wawaye daga cikin mu suka yi imani. Domin shi duk lokacin da annabin Allah ya zo, sai mutane daga cikin kafiran wannan lokacin za su ringa ma annabi kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Za su ce kira annabi da baƙauye, za su kira mutanen da ke tattare da shi wawaye. Kuma ba annabin da zai zo face sai waɗannan mutanen da suke tare da shi sun ce wai me zai hana a ce wai idan dai har an yarda su yi imani, waɗannan matalautan sai sun tashi sun daina zama tare da shi. Ƙa'ida ne sai sun gaya mai annabin Allah wannan. Za su yarda su zauna, amma ta za a su zo majalisi kamar yadda nan muke zaunan nan muna karatu, a ce ga talaka, ga ɗan mai kuɗi, ga matan mai kuɗi, ga matan wani rabul, ga a'a, su ba su yadda ba. Sai dai in an yadda a zan majalisin nasu su na daban ne, su sun yadda su za su imani, amma su ma majalisin su na daban ne. Alabashi su kuma waɗanda suke makaskanta, talakawa daga cikin musulmai, su ma su koma nasu yi a musu na daban. In ba haka ba za su yi imani da Allah ba.
Wannan yana daga cikin wani irin rufi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a zukatansu dan ba za su gane gaskiya ba. Ala, ku saurara, innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai waɗannan su ne wawaye. Su ɗin da suke wannan magana su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. To in ba wawanci ba, ga addinin Allah Maɗaukakin sarki an nuna maka, ga gaskiya an nuna maka, amma baka bi ta ba, ka gaza binta, wai kuma a hakan nan kake kiran wasu da su ne wawaye, kake kiran waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Kawai don ka ce ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, shi kenan shi zai jaza a ringa kiran ka da wawa, a kira ka da sakarai. Ashe in a duniya akwai mutumin da ya kamata a kira da wanda ya dace da mai wayo da mai hankali, shine mutumin da ya yarda da Allah, Allah shi kaɗai ne. Mutumin da ya yi imani da Allah, ya kiyaye sallah, ya kiyaye azumi, yake bin dokokin Allah, Allah ya ce yi, na yi, bari, na bari. Ki sani wallahi ko da a ce kika ga mutum ana ta gaya mai gaskiya kullum ya ƙi bi, wallahi ko wannan mutumin to Allah dai ya sanya yana da rabo. Amma in ba haka ba, gashi dai cikin musulmai, amma to akwai matsala. Ana dai gaya maka gaskiya, ake samu daga cikin musulman mu wasu ba sa yin sallah, wani bai zuwa sallan jami'i maza, wani ba wani azumin ma sai ya ga dama. To irin waɗannan mutane kuma ga gaskiya ta zo musu, amma ba za su yi imani da Allah akan haka ba, ba za su gyara ba, kuma kullum gaya musu ake. To wallahi in ba wani ikon Allah ba, irin waɗannan mutanen ba su da rabo ne. Amma in Allah maɗaukacin sarki ya sanya mutum yana da rabo, duk lokacin da aka gaya mishi gaskiya ƙoƙarin bin ta yake yi. Sallan ki ya kika yi ta? Shin kin kiyaye sallan ki guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a yi ni? Kin yi ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi? Kin kula da ita? A'a, an ce miki ki yi azumin ki, kin yi shi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, shikenan fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman ga mata ya ce idza sallaitul mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat jannata rabbiha. Idan mace ta yi sallar ta guda biyar, ta yi azumin ta na watan Ramadan, kuma sannan wannan macen ta yi kiyaye farjinta, ba ta yadda ta je ta zalunci mijinta da wannan ba, sannan ta yi ma mijinta biyayya, wannan fa macen ta shiga aljannan ubangijinta. Za a ce mata ki shiga aljanna ta duk ƙofar da kika ga dama, ga ta nan kawai ki shiga. Amma sai a ce kullum ana gaya miki gaskiya, sai kawai zuciyarki ta rufe, sai kawai ki ga mutum, kuma ki ga mutum ya ci gaba da ɗaukaka a duniya, in kuɗi ne ya tara ci gaba suke yi, kawai ci gaba rayuwar shi ke yi. To ai haka Allah Maɗaukakin sarki yake, duk abin da kake sai ya ƙara maka, sai ya ƙara maka. In imanin ne sai ya ƙara ma, haka in kafircin ne sai ya ƙara ma, in shirya ce sai ya ƙara ma. Allah ya shirye da mu. Allah ya ce ala innahum humus sufaha, ku saurara, lalle waɗannan su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza laqul ladina amanu, yayin da suka zo cikin waɗanda suka yi imani, su munafukai ɗin kenan, sai su ce qalu amanna, sai su ce lallai mu mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, yayin da suka koma cikin shaidanin su, shaidanu a nan ba wai shaidan irin na shaidan da muke ji ana faɗi ba, a'a, shaidan irin shaidani na cikin mutane, ba yahude wanda yake shi kawai aikin shi shine yana gefe kawai. Su wannan munafakan musulman su ne shine sai su je cikin musulmai su ibo taɗi, su ibo tsegumin addinin musulunci, su zo su kuma su gaya musu, kuma sai su haɗa bom ɗin da za su haɗa domin su tayar da wannan addinin musulunci. To su ne wa idza khalau ila shayatinihim, yayin da suka keɓe suka koma zuwa ga shaidaninsu, qalu, sai su ce inna ma'akum, mu fa dama tare muke da ku, ai kawai mu tare muke da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai muna musu izgilanci ne. Addinin Allah aka mai izgilanci? Addinin Allah zaka wulakantar? Kai kana ganin kai mai wayau ne? Wai bayan ka riga ka yi imani da Allah, ka san cewar wannan al'amarin da kake a kai, Allah nan fa da yake da ya ce a bi shi fa yana kallon ka.
Duk abin nan da kake aikatawa yana kallon ka, amma wai kai kana ganin mai wayau ne. To wa za ka yi ma wayau? Allah za ka yi ma wayau? Ai idan har za ka yi wayanka, ka bari ka yi ma wayo ko a cikin mutane. Wallahi akwai wanda baka isa ka mishi wayo ba a cikin mutanen ma. Akwai wanda duk ka gama, ka zo ka gama taɗin, ka gama tsiyaye surutun ka, wallahi sai dai ya kalle ka kawai ya girgiza kai, dan shi ya san ƙarya kake. Shi ya san wallahi baka isa ka canza, baka isa ka juya mai zuciya ba. Balantana Ubangijinka wanda ya halicce ka, yayi abin da kake a kai, wanda idan yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya niyyar ya mayar da kai sauro sai ya mayar da kai. In Allah ya so ya shafe ka a ban ƙasa sai ya shafe ka. Yanzu a daina jin labarin ka, ka fita gida a ce ba a san inda wane ya shiga ba, kwata-kwata ba a sani ba ina ya je, wallahi ba wanda ya sani. Kuma har duniya ta tashi ba za a ƙara jin labarin ka ba. Wannan hukuncin Allah ne. In ya so sai ya tsaga ƙasa ka faɗa, ba shikenan ba? Wannan ikon shi ne kuma hukuncin shi ne, kuma yana da iko a kai. Yanzu ya ga dama, ji a shegantakar da America take yi a kwanaki can da Allah maɗaukin sarki ya sako musu wuta, ya suka yi da ita? Duk technology su ya ƙare, sun iya kashe ta? Ba sai da Allah ya kawo iyakarta ba. Wannan kaɗan daga cikin ikon Allah ne. Duk lokacin da za ku yi iya dabaran su, iya wayau, iya mene, iya izgilin mutum ya yi ya gama, amma fa ya sani, ya ringa tunawa da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana kallon shi. Kuma duk abin da kake tafiyar da rayuwanka, Allah nan yana nan yana kallo, kuma shi ya san yadda zai juya. Da haka zai ci gaba da kiyayewa, yana nan yana mala'iku suna nan suna tare da kai, yana kiyaye duk abin da ka aikata, ana rubutawa, kuma ranan da baka yi tunani ba za a juya maka da wannan al'amari kuma za ka gani. Da haka wa idza laqul ladina amanu, yayin da suka zo suka riski, suka je gurin waɗanda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, mun yi imani. Wa idza qalu ila shayatinihim, amma lokacin da suka koma cikin shaidanun su, qalu, sai su ce inna ma'akum, mu ɗin nan muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai muna yi ma addinin musulunci izgilanci ne. Allah shi kare mu, kalman kanta ba ta da kyau, amma ka ce kana ma addinin musulunci. Allah ce to Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah shi ma yana musu izgili, abin da suka yi izgili da shi, shi ma Allah yana musu izgili da wannan abin. Allah madaukakin sarki zai juyar da wannan izgilin a kansu. Allah Maɗaukakin sarki, wannan izgilin da suke ma addinin musulunci, to wannan abin su sani kansu suke yi ma izgili, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai wulakantar da su da wannan abin da suke yi. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma Allah zai sanya musu ɗimuwa a cikin wannan zaluncin da suke yi. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musu ɗimuwa da duhun kai a cikin wannan al'amarin da suke aikatawa. Saboda me? Idan abin ka yayi yawa, idan yau izgilin da kake ma addini yayi yawa, sai kaga ana ta yi, ana ta gyara, ana ta gyara, amma gyaran nan ya ƙi samuwa. Dalili kuwa shine ba zai samu ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi mai, ya mayar maka da raddi akan abin da kake aikatawa. Don haka dole ne duk lokacin da bawa yake so ya tsinci kanshi a cikin bin Allah sau da ƙafa, yake son ya samu kanshi a cikin cikakkiyar shiriya, to wannan bawan ya ji tsoron Allah, ya kiyaye ƙa'idojin Ubangiji, kar ya ringa yin addini tare da izgili. Kar ka je mutane suna sallah a masallaci, amma kai ka je kana gaya musu magana. In ba za ka yi ba, ba abin da ya shafe su. Ai domin babu lalacewar da ta kai yau a ce kai ba za ka yi addini ba, kuma ba za ka bar wani ya yi ba. Idan ba za ka yi addini ba, ka koma gefe, kar ka yi addininka, amma kai ka bar mutanen Allah su yi addininsu. Amma kaga kai ba za ka yi addini ba, kuma ka koma gefe kana kuma yaƙar mutanen da suke addinin Allah, anya ko ka san Allah ba zai barka ba wallahi. Da haka ƙarshen ka haƙiƙa ba zai taɓa yin kyau ba. Dole ne Allah Maɗaukakin sarki sai ya maka izgili da kalan izgilin da kake yi.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bashirin munafiki na ko ka yi wa munafikai bishara da cewa lallai su suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a gurin Allah. Domin me? Duk wanda ya riƙi kafirai, ka riga ka riƙi kafirai a matsayin ma'abotan lamuranka, ka riƙe su a matsayin su ne majibincin lamuranka, amma kuma nan a muminai su ma kana ganin cewa muminai daga sai su ma nan abokan tarayyar ka ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wallahi akwai azaba mai raɗaɗi wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tanaza a tattare da kai. Don haka babu wani wai a ce kai ai ka yarda da wannan kafirin abokinka ne, kamar yadda wannan su ƴan ƙalaƙatan su waye suke aikata. Ai wai sun ce dole sai an haɗa kai, dole sai musulmai da kafirai sun haɗa kai. Wai zaka gan shi wai a coci ya je suna tattaunawa shi da Da kafirai, kuma wai ya dawo cikin musulunci ya ci gaba da da'awa. Haka ake addinin musulunci? Ai in shawara za ka irin da'awar da bayan Allah nan suke yi, da Allah maɗaukin sarki ya shirya irin su babanci ne da su a wannan alam a shaka yake, da suke shiga cikin ƙauyuka suna musuluntar da musulmai, haka ya kamata ka yi. Amma ba ka ce wai za ka mayar da gidan kafiri shine gurin zuwan ka ba, wai kana tattauna da shi wai a haɗa kai. A haɗa kai ta ina, bayan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa su maƙiyanmu ne, maƙiya bayyanannu? Da haka munafunci, sifar munafunci daga cikin al'umma da a addinin musulunci sifa ce mai muni, wanda duk duniya babu sifar da ta kai wannan sifar zama sifa mai muni.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allah madaukakin sarki ya ce alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, su ne waɗanda suka riki kafirai a matsayin majibintan lamuransu wanda ba muminai ba. Kai ga mumini, amma sai ka ɗauka kafiri shi zai taimaka maka, tunda kafirai suna da wata dukiya kila wadda kai baka da ita, suna da wani matsayi wanda kai baka da shi, sai ka ɗauka cewa in ka ɗauki wani sirri na addinin musulunci ka je ka kai musu, za su ringa biyan. Dan da yawa dama ai sponsoring ɗin su suke yi, ka zo ka kawo mana, a baka gida, a baka mota, a yi mene. Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza, shin kuna neman wai ɗaukaka ne a gare su? Kuna neman wani ci gaba ne a gare su? To ku sani, fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wata ɗaukaka, duk wani ci gaba, duk wani matsayi yana gurin Allah baki ɗaya. Idan izza kake nema, idan ɗaukaka kake nema, wallahi riƙe alƙur'ani. Idan wani ci gaba kake nema a gurin Allah, riƙe alƙur'ani, riƙe musulunci sau da ƙafa, wallahi Allah ba zai barka ka taɓe ba. A duk lokacin da, alhamdulillah, an muka considering da yanayin malamanmu da muke rayuwa da su a yau, za ga malami ne ya sha alƙur'ani, ya sha hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, an baka isa ka ga shi a kaskance, a wulakanta ba. Kafin nan, kafin ka ga waɗanda Allah ya bari a haka, sai ka ga abu ne mai ko da a ce mutum ka same shi talaka, amma baka isa ka ce ka same shi a kaskance, a wulakanta ba. Saboda me? Addinin musulunci ya lulluɓe kowane irin abu, ya lulluɓe komi, kuma yana zama kawa ga dukkan wani mutum wanda ya yadda ya zama mutumin kirki. Allah madaukakin sarki yadda ya ce mana qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Ku sani, bi fadlillah, fadlillah a nan shine al-islam, da wannan falalar da Allah madaukakin sarki ya baku ta musulunci, wa bi rahmatihi, da rahmar Allah da ya baku ta alqur'ani, ta zuwan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce da wannan kadai za ku yi alfahari, domin hakan shi yafi alkhairi akan duk wani abu da za ku tara. Duk da mu yanzu Allah ya kawo mu zamanin da kusan za a ce kuɗin su ne abin alfahari. In wanta na da kuɗi, kowa ɗan uwanta ne. Yake mamaki wallahi, wanda ma bata taɓa sanin shi ba ko wanda bai taɓa sanin shi ba a dangi, ya zo ya nemo shi ɗan uwa ne. Dalili ko shine dukiya. Amma me kana mantawa da ilimi? Allah maɗaukakin sarki in ya baka ilimi, kamar yanzu yadda ran nan wata baiwa Allah ta yi tambaya akan wannan al'amarin cewa a ja hankalin maza iyaye da dan Allah su ringa ƙoƙari suna ƙarfafa ma 'ya'ya gwiwa akan haddar alƙur'ani mai girma, akan ilimin addini, fiye da yadda ake ƙarfafa ilimin Yahudu. Kuma mun sani, dukkanmu mun sani, wallahi wannan ƙalubale ne da ke damun mu a wannan zamanin. Kafin ka samu cewa mutane sun ɗauki ilimin addini a matsayin wani abu, sun ɗauki ilimin boko a matsayin wani abu. Kullum burin ka ɗanka ya zama likita, burin ka ɗanka ya zama soja, burin ka ɗanka ya zama wani, amma kafin ki samu cikin kaso 10, kaso 2 ke son ɗansu ya haddace alƙur'ani. Jama'a, al'ilmu yarfa'u baitul la imada lahu wal jahlu yahdimu baitul izza wal karam. Shi ilimi yana daga gidan da ba shi da ginshiki, shi ko jahilci yana rushe gidan girma da ɗaukaka. Haka nan Sayyidina Ali ya ce rabina qismatul jabbar fina lana ilmun walil a'da'i malun wa anna al mala yafna an qaribun wa anna al ilma hayyun la yazal. Yace mun yadda da kasan da Allah maɗaukakin sarki yayi a tsakaninmu, mu ya ba mu ilimi, su ko abokan gabanmu ya ba su dukiya. Ita ko dukiya tana karewa ne nan kusa, amma shi kau ilimi baya dayayye ne, baya gushewa. Ka taɓa jin an ce tsohon mai ilimi ko tsohon malami? Sai dai a ce ya tsufa malami, amma ilimin shi ai baya tsufa. Allah ya ji kan malaman mu irin su Dr. Ahmad Bamba Suwaye, shekarar shi kusan 80 da wani abu ya mutu ya bar duniya, amma har ya bar duniya ana jin sauraron karatun shi har gobe, kuma in Allah da har kuma duniya ta tashi ba za a daina ba. Wannan falala kenan ta addinin musulunci. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Malama ida sa mana ayar ta ƙarshe. Allah ya ce ula'ika alladhina sharaw dalala.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce ula'ika alladhina sharaw dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka siyar da shiryarsu da ɓata. Mutum ya yadda ya shiyar da shiriya, Allah ya bashi addinin musulunci. Dalili kuwa shine kullum mauludin yuladu alal fitra, kowane abin haihuwa ana haihuwa shi ne akan tsari na addinin musulunci. Wali abawahu yuhawwidanuhu aw yumajjisanuhu aw yunassiranuhu, sai dai kam in iyayen shi su suka maida shi ba yahude ko ba nasare ko ba majusi. Amma kowa da kake gani akan addinin musulunci aka halicce shi. To wannan addinin musuluncin da Allah ya halicce mutum akai, to ishtarauhu bidalala, mutum sai ya siyar da wannan musuluncin da bata. Ka yarda fa ka siya bata da kuɗinka da addininka. Mutum nawa ne yanzu ya yarda a ce ya bar sallan azhar za a bashi mota? Mutum nawa ne ya yarda dukiyar shi za ta ci gaba da zai samu nasara a gwari da menene, a ce ya daina sallan isha'i? Kina gani kina ina ki samu mutum a ɗaki ya zauna gida ba sallan azhar, ba asuba, ba azhar, ba la'asar, ba magariba, ba isha'i. Wani kuma wani bokan ya bashi laƙanin yayi haka, ya ga kawai baɗi gashi da katuwar mota, shikenan abin da ake nema ya samu. To wannan shine ya siyar da shirye shi da bata, ya siyar da shirye shi, ya siyo bata. Allah madaukakin sarki ya ce to fa ma rabihat tijaratuhum, waɗannan ai sana'a kasuwancin su wallahi bai yi riba ba, babu riba a cikin kasuwancinka. Wa ma kanu muhtadin, kuma waɗannan ba su kasance shiryayyu ba. Duk wanda ya yadda bai yarda da yadda kaddarar Ubangiji ba, ya yarda da cewa ya siyar da imanin shi, ya siya fasikanci, ya siyar da imanin shi, ya siya kafirci, wannan mutumin bai yi nasara ba. Dan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kullun nasi yaghbu, dukkan mutane suna yin sammako, fa ba'i'un nafsa, kowa ya saka kanshi a kasuwa, fa mu'tiquha, wani in ya je yayi wannan kasuwancin zai samu riba, aw mubiquha, wani kuma idan yayi wannan kasuwancin zai faɗi ne. Me ake nufi akan haka? Yanzu ko a haka in kuka lura yau da safen nan da muka tashi, kowa da abin da ya tashi yana yi. Yanzu kowannen mu, wasu mu ga munan Allah ya azurta mun zo muna jin karatu muna aikatawa, wasu mu suna can sun kunna kiɗa suna rawa, wasu mu suna can sun kunna kallo suna kallon batsa, suna kallon shashanci, wasu mu suna can suna buga ƙwallo, wani yana can yana yin kasuwanci, wani yana can yana tuka mota, kowa da al'amarin da yake yi a wannan safiyar. To kuma kowa ya sanya kanshi a kasuwa. Don haka idan ka jefa kanka a wannan kasuwancin, ko dai ka ci riba ko ka faɗi. Daga nan zuwa isha'i da zaka zo ka hau gadonka, me ka aikata, wace irin riba ka ci tun daga fitowar alfijir zuwa dare? Ashe abin tunani ne ga dukkan mai hankali. Shi yasa Allah madaukakin sarki kullun yake gargaɗin mu da mu ji tsoron sa, mu ji tsoron sa fa wallahi mu kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Allah da kanshi ya ce ina ji muku tsoron kaina da kaina, ina ji muku tsoron kaina, dan wallahi Allah yayi tattalin masifa da bala'i ga duk wanda bai bi shi ba. Haka nan Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da ula'ikan ladina sharawu dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka siyar da shiryarsu da bata, fama rabihat tijaratuhum, to waɗannan ba su ci ribar wannan kasuwancin su ba, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina fi man hadait. Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu iko ka sa mu yi tarayya a cikin ladan. Abinda muka faɗa na kuskure, Allah ka gafarta mana, ka ba mu ikon faɗar daidan nan gaba idan za mu faɗa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.